Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan ɗan hoto namu da muka je, kuma da fatan ana nan dai tare da mu a cikin shirin namu na Bakan Gizo. A yanzu kai tsaye za mu je ga rukuninmu na taurarinmu a yau, a inda idan mai kallo bai manta ba, mun fara tattaunawa da matan mai martaba, wato Sarkin Atakat, a inda ba mu karkare ba. Har ila yau dai za mu ci gaba da wannan tattaunawa ne tare da matan mai martaba Sarkin Atakat. A don haka sai mai kallo ya gyara zama domin ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa namu zai kasance. Ai kallo lafiya.
To, mama, a lokacin ku da kuka yi rayuwanku, ina ganin akwai tarbiyya da tsoro bisa kan yanzun nan. Ko za ki bambanta mana yanayin tarbiyyanku na da da na yanzun nan? Gashi da kin yi karatu, kin samu kuɗi, kin tuna iyayenki. To amma yaran yanzu nan suka samu kuɗi, sai dai su tuna 'ya'yansu da mazajensu. Ko me ya kawo haka?
To, ka sani da tarbiyya da mun samu. Mamana ta koya mana, kin yi aure, foundation na gidan nan naki ne da mai gida. In Allah ya ba ku yaya, duk ko ne kin samu da mai gidanki, kin samu, mai gidanki ya samu, ba za ki taba doka shi ki ce naki ne wannan ke kadai ba. In kina so ki yi suna mai kyau, ko da naki ne, ki ce ma mai gidanki, ga kudin nan naka ne, yaya za mu shirya? Ko kuwa in kin yi aure, mai gidanki ina aiki, ke ma kina aiki, rana da kin samu albashinki, ki je ki sa a tebur. In mai gidanki ya sa, ya samu, a sa a tebur. Sa'annan ku biyu ku sasanta mene za ku yi. In Allah ya riga, in Allah ya ba ku yaya, ga wanda za mu biya ma yara makaranta kuɗi, ga abin da za mu samu abinci, ga abin da za mu aje in yaro ya samu zazzabi a kai asibiti. Amma in kina so ki ji daɗin aurenki, kada ki doka abu wai naki ne. Ko da naki ne, ki ce na mai gidanki ne, naku ne ku biyu. In kina da wannan rayuwa, ba za a taba samu misunderstanding a cikin iyali ba. In yaranku sun fara girma, za su gani duk kowane irin abubuwa da kuke yi. Kuna sassanta komi da komi, kuna yin shi ɗaya, ba bambanci, ba komai. Sa'annan yayanku, yanda kuna yin haka ne yayanku za su yi rayuwa har ku karantar da su, har lokaci za ku karantar da su har wurare da za ku kai. Amma mamana ta ce mun, in na zo na ji kin samu abokin boye ma mai gidanki, ko kuwa kin samu abokin ce ma, ai nawa na ne, na fitar da shi a gidan mai gidana, a gidan babana, ba zan yafe miki ba. Kin bar gidan mai gidanki, wurin da kin je gidanki ne, a wajen ne za a samu kabarinki. Saboda haka, yadda kun gani ina zama lafiya, ba abin da na fada a gida wannan wai na nawa ne, na waye ne, na baba, namu ne. In mace tana so ta samu zama lafiya, zama soyayya a gidan aure, kada ta gan abu ta ce nawa ne, nawa ne, na mai gidana ne.
To mama, gashi ke na mace ne, kin yi karatu, kin yi ilimi, kuma kin san daɗin shi, kin san rashin daɗin shi. To yanzu nan mutane na ganin kamar ilimin ya na mace, ko da ke da ke ma a lokacin ku an ta gwagwarmaya akan in an kashe kuɗi akan ki asara za a yi. Sai kuma ke kika zo kika zama ke ne namiji. To wani irin shawara zaki ba iyaye mata da iyaye maza akan su daure su taimaka ma mata su yi ilimi, saboda ilimin mace yana taimaka ma duniya ne gabaki ɗaya ko kuma al'umma gabaki ɗaya? To wani irin kira zaki?
Gaskiya na ji daɗi tambaya da kaka yi mun. Shawara da zan ba iyaye don su karanta da yayan mata shine kaman haka. A gaskiya iyaye da suna da yara yan mata, in ba su karantar da su ba, sun yi asara. A wannan ban ce maza ba su da kyau ba, maza ba su da kyau, amma a zamani yanzu iyali da sun karantar da yaya da yayan mata guda ɗaya, guda biyu, sun yi makaranta, sun kai wurin da ya kamata, gaskiya sun samu ceto, kuma su za su samu lafiya gidansu, kuma za su samu lafiyan jikinsu. Me yasa na faɗa haka? A gaskiya, komi lalace mace, komi lalace mace, ko da bata yi makaranta ba, ta tafi, ta zauna haka ta yi aure, mace za ta koma, za ta je ta samu ko da ya yage zani ne, za ta kawo ma mama, ko da gishiri yaya ne, za ta kawo ma mama. Balante mace da ta yi makaranta har tana aiki a kan iyali. Yara yan mata suna taimaka, suna da tausayi, su juye su ga me zan yi ma gidan babana, me zan yi ma gidan na da na bari. Saboda haka, ko da mace ta yi aure, ai, ko da ta yi samu ciki a gida, abin da ina faɗa ma iyaye a daidai wannan lokaci shine, kada su gan kamar mace nan nata ya gama. A'a, maybe abin da ya sa ta yi wannan, maybe Ubangiji Allah ya gwada ta, don maybe iyaye da suna ce mata, "Kada ki je nan, kada ki kara." Amma in mace ta samu ciki, kada iyaye su gani nata ya kare. A'a, mama ta karba da hannu biyu. Wanda ya yi mata ciki, in ya ce zai doka da zuciya ɗaya, da farin ciki, kuma sun gani aure na zai je yi kyau, su aure ma mutum wannan ya tafi da yi aure. Amma in sun gani mutum nan ba zai yi auren din, a yi yau gobe a ce wai a zo a doka kayanku, kada su yi. Mama ta karba yarinya, ta karba yaro, ta riƙe. In ta yarda, ta sake ta koma makaranta, ta je ta gani, maybe abin da ta yi, ta samu, maybe ta gani ta yi kuskure. In ta koma ta gama, ta fara makaranta, ba za ta taba yin kuskure wannan ba. Saboda haka iyaye su yi, su ba da kansu ga karantar da yaya yan mata, don suna da tausayi, suna da hangen gaba. Za su yi, in yarinya ta ce, "Mama, baba, zan siya miki mota, baba, mama, zan yi miki wannan abu," inda rai da lafiya, yara yan mata suna yi. Amma namiji, kafi ya yi aiki, kafi ya gama makaranta, ya samu, ya fara aiki, ya yi aure, zai juye ma iyalin shi. Amma ban ce ba su da kyau ba, suna da kyau, amma za su juye ma iyalinsu. In goyin na da kyau, za a koma a kawo. Amma in wurin aiki ba shi da kyau, a gaskiya, ko da an kawo min, zan ce, "Yaro na, iyalinka sun koshi? In ba su koshi ba, ka je ka gan iyalinka." Saboda haka, a gaskiya, tarbiya ya mata akwai amfani, tarbiya ya mata akwai cin gaba. Na gode duka wanda ya samu zarafi ya yi ma yaya yan matan shi ko yan matanta tarbiya. In Allah ya bar rai da lafiya, za ta gani ko kuwa za su gani amfanin yaya na yan mata.